To fa wata sabuwa, an hango motocin dakarun sojojin ƙasar Faransa wanda suka taso daga ƙasar Cote d'Ivoire domin zuwa babban birnin Cotonou wanda yake cikin ƙasar Benin ƙin. Kamar yadda hafsan sojojin ƙasar Benin ya shaida ma manema labarai a ranar jiya, inda ya ce ya jinjina ma dakarun sojojin ƙasar Benin na daƙile yunƙurin juyin mulki wanda aka so a gudanar a ranar 7 ga wannan wata da muke ciki. Ya ce dakarun sojojin ƙasar Benin ƙin sun dakatar da yunƙurin juyin mulki tun daga safe har zuwa dare, suna fafatawa da sojojin da suka so su gudanar da wannan juyin mulki. Inda ya jaddada cewa sojoji na musamman na ƙasar Faransa za su taso daga ƙasar Cote d'Ivoire domin zuwa babban birnin Benin domin kammala aikin share-share wanda ya saura a cikin ƙasar ta Benin. Lamarin da ya sa ya ɗauki hankalin mutane da dama, sai kuma aka hango wani guntun faifan bidiyo kamar yadda kuke gani, ga dakarun sojojin ƙasar Faransa nan a bisa hanyar su ta zuwa ƙasar Benin. Idan kuma muka koma ɓangare guda, za ku ji cewa kuma sojojin ƙasashen ECOWAS sun fitar da sanarwar cewa sun ƙirƙiri wasu sojoji dakaru 5,000 wanda za su riƙa daƙile yunƙurin juyin mulki a cikin ƙasashenmu na Afirka. Za ku ji kuma cewa a yau ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine ya kai wata ziyarar aiki ƙasar Mali a babban birnin Bamako. Abubuwan da za mu tattauna kenan a cikin shirin namu na yau. Don haka ne idan yau ne ka fara zuwa wannan channel tamu, ka yi ƙoƙari ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Mu shiga cikin shirin namu kaɗan kaɗan. A yau ne aka fitar da wani guntun faifan bidiyo inda aka ce dakarun sojojin ƙasar Faransa ne akan su ta zuwa babban birnin Cotonou wanda yake cikin ƙasar Benin, kamar yadda hafsan sojojin ƙasar Benin ƙin ya shaida ma manema labarai a ranar jiya, inda ya ce dakarun sojojin ƙasar Faransa za su shigo cikin babban birnin Cotonou domin ai da aikin da sojojin ƙasar Benin ƙin suka fara na tarwatsa 'yan ta'addan da suka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki. Ya kira sojojin da suka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki a matsayin 'yan ta'adda, inda ya jaddada cewa ba su nuna kishin ƙasa ba, sun so su hamɓarar da gwamnatin Patrice Talon, amma da iyawa kuma da dakarun sojojin ƙasar masu kishin ƙasa sun samu nasarar daƙile wannan yunƙurin juyin mulki. Al'amarin fa a yanzu wanda ke faruwa a ƙasar Benin yana ƙara ba mutane tsoro, ganin yadda ƙasashen da suke ƙara tura dakarun sojoji a cikin ƙasar ta Benin. Ƙasar Najeriya ma da ƙasashen ECOWAS suna ta tura sojoji a cikin wannan ƙasa ta Benin, kuma ita ma ƙasar Faransa ta tado wasu sojoji daga ƙasar Cote d'Ivoire inda suka dinkaro zuwa babban birnin Cotonou. Al'amarin fa za a iya cewa yanzu sai dai a ce kawai Allah ya gyara. Wasu suna ganin wannan shiri ne kawai wanda ake shiryawa domin wani babban shiri wanda suke son dai na ci gaba da ba al'ummar duniya mamaki, inda suke mamakin cewa wai kamar ƙasar Benin ne kawai aka taɓa gudanar da juyin mulki.
Wannan al'amarin
Tun daga ranar da aka ce za a gudanar da juyin mulki a ƙasar Benin, waɗannan manya-manyan ƙasashe na duniya da kuma wasu ƙasashe daga cikin ƙasashen Afirka suka tada hankalinsu dangane da juyin mulkin da aka so a gudanar a ƙasar ta Benin, musamman ma ƙasar Faransa. Ƙasar Faransa bata zauna ba, ko da yaushe tana magana a kan ƙasar Benin. Idan ka bibi kafafen yaɗa labaran ƙasar Faransa, babu wata magana da suke yi a cikin satin nan da ya wuce wannan al'amari wanda ya faru a cikin ƙasar ta Benin. Dukkanin ayyukansu sun maido su dangane da ƙasar Benin. Suna yawan maganganu akan cewa juyin mulkin ƙasar Benin bai yi nasara ba, kuma ba sa son a gudanar da wannan juyin mulki. Har ya sa wasu mutane da dama sun fara tambaya wai me yasa ƙasar Faransa ta damu akan juyin mulkin ƙasar Benin. An yi juyin mulki a kwanan nan a ƙasar Guinea, amma ƙasar Faransa ba ta nuna damuwarta sosai ba, musamman irin wanda ta nuna a wannan juyin mulki na ƙasar Benin. Mutane da dama wasu suna ganin cewa ai ƙasar Faransa tana da babban abin da take shiryawa a ƙasar Benin, dalilin da yasa ta nuna matuƙar damuwa. Idan har ƙasar Benin ta kubce mata a cikin ƙasashen Afirka, za a iya cewa kuma duk wani abin da ƙasar Faransa take taƙama da shi a cikin ƙasashen Afirka ya zo ƙarshe. A yanzu dai ƙasar Benin ce kawai ta ma Faransa saura, take juya ta yadda ta ga dama, take ajiye duk wani abu wanda take so a cikin ƙasar ta Benin. Kuma ƙasar Faransa tana so ta yi amfani da ƙasar Benin ne domin sanin halayen da ƙasashen AES suke ciki. Idan ƙasar Faransa ta bar ƙasar Benin, babu wata ƙasa wadda take kusa da ƙasashen AES wanda duk wani abu da yake faruwa za ta iya samun labari. Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ƙasar Faransa ta tada hankalinta sosai akan juyin mulkin ƙasar Benin. Tana ganin fa cewa idan har ƙasar Benin ta fita hannun Patrice Talon, sojoji suka kama ƙasar Benin, za su iya gamewa da ƙasashen AES. Duk da dai sojojin ƙasashen AES ba lalle ba ne ba su yarda da duk wata ƙasa wadda ta gudanar da juyin mulki a kwana-kwanan nan, Su yarda ta shiga wa'innan ƙasashe nasu idan har ba sun tabbatar da cewa ba ƙasa ce wadda ta yi juyin mulki domin kawo sauyi a cikin ƙasarsu. Kun san a yanzu za a iya samun a yi wani makirci, a yi wata ƙasa ta shiga cikin ƙasashen AES domin ta san abubuwan da suke shiryawa. Don haka muna da yaƙini mai kyau sojojinmu suna da cikakken ilimin da ba za su yarda kowace ƙasa ba ta shiga cikin ƙungiyarsu in ba tare da sun tabbatar da cewa ba ƙasa ce wadda ita ma ta fita daban, tana so ne kawai ta kawo sauyi. A ɓangare guda kuma, a jiya ne ƙungiyar ƙasashen ECOWAS ta fitar da wata sanarwa, ta kafa wata sabuwar rundunar sojoji 5,000 wanda za su riƙa yaƙar duk wani yunƙurin juyin mulki wanda aka yi yunƙurin gudanarwa a cikin ƙasashen Afirka. A yanzu fa ƙasashen ECOWAS manya-manyan shugabannin 'yan siyasa sun tsorata dangane da juyin mulkin da sojoji suke yi a cikin ƙasashensu. Yanzu sun kafa wata doka wadda aka ce wannan doka a duk lokacin da aka yi yunƙurin gudanar da juyin mulki a cikin wa'innan ƙasashe, za a tura wa'innan sojojin su yi gaugawar daƙile wannan juyin mulki. Dole ne fa ƙasashen ECOWAS su tsorata dangane da wannan al'amari na juyin mulki. Suna ganin yadda sojoji suke yunƙurowa domin ƙwace mulki daga hannun fararen hula. Yanzu manya-manyan ƙasashe wanda suka yi saura wanda ba a gudanar da juyin mulki ba, akwai ƙasar Najeriya, akwai kuma ƙasar Cote d'Ivoire, suna daga cikin kuma manya-manya na ƙungiyar ECOWAS. Don haka ne suke saurin ɗaukan matakan cewa a kafa wannan ƙungiya domin daƙile yunƙurin juyin mulki a cikin ƙasashen Afirka. Suna ganin cewa hakan ne kawai zai sa su tabbata akan mulkin da suke buƙata, domin duk waɗannan shugabannin suna yin wannan abu ne domin don kar su rasa mulkinsu. Suna ganin cewa idan sojoji suka ƙwace mulki, sojoji za su ɗauki shekaru ba su dawo siyasa ba. Don haka fa ne suke ta ɗaukar waɗannan zafafan matakan, amma kuma har yau ba su ɗauki wani mataki ba wanda ake gudanarwa a ƙasashen na Afirka. Shine wanda 'yan siyasa za ka ga ya wuce wa'adin shi na ɗaya, wa'adin shi na biyu, sai ya karya dokokin ƙasar, ya ƙara ƙirƙirar wani wa'adi don ya yi wa'adi na uku, wa'adi na huɗu. Kamar Alassane Ouattara, idan ka ɗauka, ya yi wa'adi, a wannan karon wa'adi na huɗu ne ya hau akan mulki, amma har yau ƙungiyar ECOWAS ba a ji ba ta dakatar da shi ko ta ce ya tsaya dangane da abin da yake yi. Idan muka dawo ƙasashenmu na AES, a yau ne Firaministan ƙasar Nijar Ali Lamine Zeine da misalin ƙarfe 9 na ranar yau ya sauka a babban birnin Bamako na ƙasar Mali. Firaminista ya kai ziyara ne tare da tawagarsa, ya samu kyakkyawan tarbe daga takwaransa na ƙasar Mali, inda Firaministan ya kai wata ziyarar aiki ce wanda har yanzu ba a tabbata ga abin da ya kai Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine ba ƙasar Mali, amma ga dukkan alamu za su tattauna wani taro ne mai matuƙar mahimmanci wanda ƙasashen AES za su gudanarwa a 'yan kwana-kwanan nan. Lamarin da yana ci gaba da ma al'ummar ƙasashen AES daɗi yadda ake ganin ƙasashen AES na ƙara samun haɗin kai da kuma yadda suke gudanar da ayyukansu domin ci gaban al'ummar ƙasashensu. Al'amarin da za a iya cewa al'amari ne wanda lalle waɗannan shugabannin suna son kawo ci gaba ne a cikin ƙasashenmu na AES. Har yanzu dai muna ƙasar ta Mali, inda za mu rufe shirin namu da wani labari mai daɗi ga al'ummar ƙasar Mali. A ranar jiya ne wasu 'yan tawaye na yankin Kidal suka dawo suka aje makamansu tare da cewa sun dawo su kama a gina ƙasa tare. Kuna ga irin manya-manyan makaman da waɗannan 'yan tawayen suka yanke hukuncin cewa a yanzu fa sun ga tafiyar ƙasar Mali tafiya ce wadda adda kwai ci gaba sosai. Waɗannan hukumomin ba wai suna so su gyara kansu ba ne, kawai suna so su kawo sauyi ne a cikin ƙasar. Shi yasa suka yanke shawarar cewa gara su dawo a kama a gina ƙasa tare. Al'umma da dama ne dai ɗauke da makamai wanda suka yanke hukuncin ajiye wannan makaman kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Suna da manya-manyan makamai kuma da manya-manyan motoci. Makamai ma suna ɗauke da irin makamai irin na zamani kamar yadda kuke gani, amma sun zaɓi cewa yanzu kan suna so ne su kama a ƙasar Mali aiki, don haka suka dawo suka ajiye wa'innan makaman. Sun yi ƙarin bayanin cewa sun lura sun gani babu abin da ya kamata a ce ƙasar Mali ta samu a wannan lokaci kamar kwanciyar hankali. Don haka suka yi tunani suka gani babu kuma abin da ya kamata su yi domin ƙasar Mali kin ta samu kwanciyar hankali shine su zo su ajiye wa'innan makaman. Kuma sun shaida ma magabatan wannan wuri cewa za su kama insha Allah, duk ma wasu wanda ba su dawo suka ajiye wa'innan makaman ba za su kamawa domin ƙasar Mali kin ta samu cikakken kwanciyar hankali a duk.
ɓangarorin ƙasar Mali guda huɗu. Al'amarin fa yana nan ana ta maganar shi a ƙasar Mali, yadda aka ga waɗannan manya-manyan makamai da waɗannan 'yan tawaye suke ɗauke da shi. 'Yan tawayen Kidal ne dai suke ɗauke da wannan makaman. Kowa ya san yadda yankin Kidal yake da 'yan tawaye da dama. Yankin Kidal a shekarun baya ma za a iya cewa ba hannun ƙasar Mali yake ba. Zuwa waɗannan sojojin ne wanda suka gudanar da juyin mulki, suka ƙwato yankin Kidal, har suka naɗa wani shugaba wanda ya kai ƙarƙashin jagorancin sojojin ƙasar Mali, wanda za a iya cewa a yanzu yankin Kidal yana hannun sojojin ƙasar Mali. Yankin Kidal yanki ne na Mali wanda ya share shekaru akan rigima a kan shi, inda wasu suke cewa a ba su yankin, suna so ma su maida shi ƙasa. Amma tun daga wancan lokacin suke riƙe da wannan yankin, suna riƙe da manya-manyan makamai. Dalilin da ya sa waɗannan sojojin zuwansu suka samu nasarar ƙwato wannan yanki. A yanzu wannan yanki yana ƙarƙashin jagorancin sojoji wanda suke ƙarƙashin shugaban ƙasar Mali na yanzu. Al'amarin fa suna ƙara samun ci gaba a kowane lokaci, duba da cewa waɗannan mutane kuma kowane lokaci ana samun wasu al'umma wanda suke zowa domin ajiye makamansu domin kamawa a gina ƙasar tare. Al'amarin ne ya kamata a ce ƙasashen AES suna ci gaba da samu, kuma al'umma suna ga wannan abin yana ƙara samuwa a kowane lokaci. Haka ma a cikin ƙasar Burkina, a kwanaki an samu wasu 'yan ta'adda wanda suka yi yunƙurin ajiye makamansu domin kamawa a gina ƙasar Burkina tare, musamman ƙasar Nijar. An ga yadda mutane da dama suka ajiye makamansu. Wannan tsari ne ƙungiyar ƙasashen AES sun ɗauki wannan tsari domin tabbatar da tsaro a cikin ƙasashensu.